Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ina muku lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da bakwar mu Malama Zainab Kabir Abba, wato Zis Delicacies. Malama Zainab, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Masu kallon mu, kamar yadda ku sani, al'adar shirin yana zagayawa ƙasashen duniya, muna taɓo girke-girke irin nasu, muna yin na Najeriya da dai sauransu. To yau dai a kashi na farko na shirin abin da za mu fara gabatar muku shine Italian flat bread. Kuma bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a haɗa shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a Italian flat bread, ana buƙatar fulawa, yeast, madarar gari da kuma gishiri. To masha Allah. Malama Zainab, ganin cewa yau ƙasar waje za mu ɗan leƙa, ga dai su fulawa da dai sauransu, ki matso ki fara haɗa mana shi wannan kwaɓi za a yi ko?
Kwaɓi za.
To bismillah, bari in baki mazubi. Sai me zan matso miki da shi?
Sai fulawa.
Okay. Wato kofin in ma za ka cika shi ba wai ya irin tsiri ɗin nan za a yi shi ba.
Gaskiya sai ka daidaita bakinsa sosai.
Eh. Shi biredin na kofi 3 kenan za mu yi?
In za mu yi na 3 cups.
To yanzu sai me zan baki?
Sai ki bani yeast da gishiri.
Ta, ai ga su kusa. A wannan bari in buɗe miki yeast ɗin ko? To, bismillah.
Za mu sa yeast ɗin mu 2 tablespoon kamar yadda kuke gani.
Eh. Cokali 2 babba na cin abinci kenan.
Biyu kenan babba, eh. Tabbas. Sai gishirin mu za mu sa half teaspoon.
Rabin cokali kenan
na shan shayi ba, eh.
Eh.
Sai kuma ruwan madaran mu yanzu za mu haɗa shi a nan ko?
Eh. Ruwan madara, madarar gari kenan za mu yi abin nan ɗinta?
Madaran gari za mu yi diluting ɗinta a nan.
Eh.
Da ruwan ɗumi haka saboda zai ɗan fi tashi da wuri.
Eh, to bismillah. In baki kofin kenan?
In za mu yi madaran ɗin ruwan ba.
Sai in baki cokali ko ita ma madara za a auna ta garin?
Ba sai ka auna ta ba gaskiya, kawai dai ba dai a san ta kauri sosai.
Eh, ruwan da za a haɗa da shi shine za a auna.
Sannan kuma Eh, ruwan ne kawai za ki auna.
Eh. Masha Allah. Haka yana nufin ba za ka iya amfani da madarar ruwa ba, ta garin ake so a diluting ɗinta da ruwa kenan?
To za ki iya ƙara madarar ruwan haka ɗumi.
Eh.
Sai baki daidai da 1 cup ɗin za ki iya using da shi, amma dai gaskiya ni na fi sa madaran gari.
Eh. Kuma kin ga ruwan madaran shine zai zama ruwan da za a yi amfani da shi gurin kwaɓi kenan.
Kwaɓawa ba, eh, Sosai ma. Amma fa kin san ya danganta da fulawa, wata fulawan akwai shan ruwa.
Eh.
Wataƙila wannan za mu yi adding ɗan kaɗan akan 1 cup ɗin da muka sa a measuring.
Kin ga kenan ya kamata ma idan kana kwaɓin ba wai kawai ka juye a lokaci guda ba, kana yi kana ɗan zubawa.
Alama kaɗan kaɗan za ka dinga zubawa.
Eh.
Kana ganin yadda fulawan ka yake. Kin san akwai fulawa mai shan ruwa, akwai kuma fulawa wacce ba ta shan ruwa, nan da nan sai ruwan ki yayi.
Ba ta shan ruwa.
To sai kina zuba kaɗan kaɗan, kika ga fulawan ki mai shan ruwa ne sai ki ɗan ƙara kaɗan akan 1 cup ɗin da muka ci.
Eh, kuma dai ka tabbatar ruwan ɗumi ne.
Wannan. Eh, gaskiya dai ruwan ɗumi ya fi bada.
Good result za mu ce, kamar zai fi saurin tashi sosai idan kika sa ruwan ɗumi.
Eh.
Gaskiya sai mun ƙara ɗan ruwan nan, ɗan ƙaro mun da ɗan madaran kaɗan.
Eh, to kin ga amfanin ma dama ka zama kana da ɗan extra kenan. A gefe.
Gaskiya dama aka kai komai kai ya kai.
Kai da kai. Za mu iya cewa kenan kwaɓa shi wannan da madara haka kusan shi bambanta shi da sauran kamar flat breads kenan ko?
Eh, gaskiya shi ruwan madaran ne ya bambanta shi.
Eh.
Sannan shi zaki ga baya wani buƙatan kaye-kayen haɗi. Yeast kawai da gishiri ya wadatar.
Ya ba magana ka sa sukari, Ba a sawa.
Ba su mai, butter, su sugar duk ba a sawa. Shine kawai ya bambanta su. Saɓanin su a ce pita bread, kin ga su suna buƙatan su butter ne waye duka mai.
Eh. Malama Zainab, na ga ya haɗe jikin shi. Farko da na ga yana mammannewa a hannunki, amma yanzu gashi ya haɗe.
Eh, dama shine amfanin kneading ɗin da nake miki. Yana da buƙatan ki kneading, sai kin ga ya haɗe jikinsa, to sai ki covering ɗinsa ki ajiye.
Eh.
Kamar nan da minti 30 haka ko 20 minutes, to zai tashi.
Eh. A bar shi ya ɗan tashi kenan.
Eh, sai ka zo ka cutting ɗinsa ka gasa.
Eh, to ai kin san ni da yake gaskiya. Ni da masu kallo na san ba za mu ce za mu jira ba. Ga wannan masu kallo wanda already mun riga. Kin ga ai ko a haka ga bambancin.
Gashi nan da bambanci sosai.
Yanda muka yi wannan, kin ga shi ma haka wannan ɗin yake, amma kin ga shi da mun bashi wannan lokacin ya tashi.
Haka aka yi shi sosai. Ya tashi.
Yanzu haka da wannan kenan za mu ci gaba da amfani.
Sai mu yi amfani da wannan tunda ya riga ya tashi.
To bismillah, eh, sai mu rufe wannan ɗin.
Ki ɗan samun fulawa.
Ai ga ta nan, ɗauko ta. Ga waɗannan ma.
Sai mu ɗan ƙara bubbuga ta kaɗan. Yeast ɗin namu ya sauka.
Kuma yadda kika faɗa gaskiya na ga kin ga ya ƙara laushi, ya ɗan saki jikinsa ba kamar wancan ba.
Sosai ma gaskiya. Yana ɗan danƙo sai ka ɗan ƙara fulawan ka.
Eh. Shi wannan yanayin da kike gutsirarsa kike mulmula shi zaka ɗan kintaci kenan yanayin da kake son girman shi.
Eh, za ki kintata ya zama dai kamar size ɗinsu kusan iri ɗaya. Za ki ga kai ɗaya kai.
Zaka iya yin waɗanda suka fi wannan girma ko waɗanda ba su kai su ba?
Gaskiya dai size ɗinsu za ki ga kaɗan za ki ɗan yi rolling ɗinsu ya zama dai size ɗinsu kai ɗaya.
Eh. Tsaka-tsaki kenan.
Tsaka-tsaki, kar ya girma kuma kar ya cika ƙanƙanta da yawa. Kin ga mun yi dividing ɗinsu.
Mm.
Ɗan bayan ɗan bowl ɗin nan sai in maida wasu cikin. Mu fara rolling ɗinsu. Ba ni flat sosai za ka tala shi ba, kaɗan.
Eh, da ɗan ana sa a gashi da ɗan kaurin shi haka da ɗan tudu.
Ana son sa da tudu, eh, da tudunsa sosai, eh. Kin ga wannan yayi kamar haka.
Eh, sai a ajiye shi a gefe.
Sai mu ajiye inda wannan ma yayi da za ka iya kana yi kana baking ma, amma dai in ka ɗan tattara zai ɗan fi a sauƙaƙe.
Baking kenan a oven za mu sa mu gasa ko yaya?
A'a, baking na local dai na fry pan.
Eh, yanzu za mu iya kunna wuta mu ɗan barshi yayi zafi kenan kafin a zo ga ɗorawa.
Eh, ya ɗan yi preheating ba kafin a zo ga ɗora shi.
Kuma dai gaskiya ni yanda ma abin da ya burge ni da shi, kin ga ba wani wahala gaskiya, ba ɗaukan lokaci.
Gaskiya ba shi da wahala, za ki iya yin sa fa a breakfast. Nan da nan ko ki wa yara in za su je makaranta duk za ki iya yi, ba shi da wani wahala.
Eh, makaranta, eh,
Tunda da kin kwaɓa ne shi kenan. Kan ki haɗa miyan ma ya tashi.
ya tashi. Masha Allah, yanzu kin ga an gama su kenan.
An gama su sai kuma mu gasa su a cikin kaskon mu.
To bismillah, sai ki taɓa ki ji. Na dai bar shi a kunne ko yayi zafi yanda ya kamata.
Ya mai.
Shi abin ɗin idan aka saka ba a sa mishi wani mai ko abin nan pan ɗinka?
Ba a sawa, haka zaki bar shi.
Eh.
Mun fi so mu yi shi low haka dai a loka.
Ka dai tabbatar kawai pan ɗinka ba mai kamu ba ne ba kenan.
Yawwa, ki tabbatar non stick ne to zai yi.
Eh.
Amma inda ka sa mai kamu lokacin fulawan tana ɗan mammannewa a jiki.
Eh. Ana iya juya shi ne ko?
Za mu juya shi dama, haka za ki dinga juyawa kamar yadda zan gasa yanzu. In nan ya sai ki ƙara juyawa, ki ƙara haka dai kina jujjuyawa har ko ina ɗin zai yi.
Mm. Eh. Ba a rufe shi kenan shi.
A ba a rufe shi.
A buɗe a sa wuta saisa saisa kenan.
Eh, a haka za ki bar shi low heat haka yana ɗan yi, in ƙasan yayi sai ki juya saman ki haka dai. Za ki ga yana tashi ma alamun.
Abin da zan ce kenan ni dai aka ido na nuna mun kamar ya ɗan fara kumburowa.
Ai dan ma bai zafi sosai ba, wani kina sa ki ga ya tashi sosai inda yayi zafi.
Eh. Yanzu daga haka za mu iya cewa mun gama Italian flatbread ɗinmu.
Eh to mun gama gaskiya, kawai gashi ya rage sosai.
Sai dai a haɗu a teburin ɗanɗane. To masha Allah. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24. Yanzu abu na gaba da za mu yi muku shine shredded beef sauce. Kafin mu fara haɗa ita wannan sauce ɗin, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi shredded beef sauce: ana buƙatar nama, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, mai, albasa, jan tattasai, koren tattasai, karas, attaruhu, lawashi da kuma corn flour. Masha Allah. Wato masu kallon mu dai daga sunan sauce ɗin na ɗan fahimci kamar ita ce mahaɗin bread ɗin nan ko? Za mu haɗa mu ci.
Gaskiya za ta fi tafiya sosai da shi.
Yanzu me zan baki gurin haɗa ita wannan sauce ɗin?
Za ki fara bani mai.
Ta, bismillah.
Sai wannan ginger da garlic. Sai kuma naman mu.
Zallar tsokan nama kenan za a yi amfani da ita.
Zallar tsokan nama, Eh za ka yanka ta dogayen yanka kamar haka.
Eh.
Za mu sa gishiri. Ɗanɗano. Sai ki bani wani attarugu da wani tomato paste.
Da albasa?
Tomato paste.
Okay.
Albasa ba yanzu za mu sa ta.
Eh.
Attarugun ba ma. To ya danganta dai da son yajin ka. In kana son yaji za ka sa shi da yawa. In kuma ba ka son yaji sai ka sa shi kaɗan.
Eh, in kuma baya baya za ka iya yin ta ma ba tare da ka sa attaruhu ba?
Kin san attarugu yana da ɗanɗano mai daɗi a girki gaskiya, yana da ƙamshi.
Ga ƙanshi kuma gaskiya. Eh.
To gaskiya ni ina ɗan son sa a girki.
Tomato paste ɗin nan in baka da shi za ka iya markaɗa fresh tumatiri ka saka?
Za ki iya sawa.
Eh.
Zaki ban black pepper in ɗan sa kaɗan.
Wato ina fahimta ita wannan sauce ɗin ma ba wani kayan ƙanshi haka da yawa take buƙata ba.
Gaskiya dai.
Ɗan cittarka da tafarnuwa, ɗan masoranka sun wadatar.
Sai ɗan black pepper ka ya ishe ka gaskiya, sun wadata. Sai ruwa za mu ɗan sa.
Ga ragowar ruwan ɗuminmu na ɗazu,
Yawwa, eh zai fi.
amma ba shi ba dai akwai ƙari.
Ai ya ma yi yawa.
Eh.
Naman mu dai ya ɗan yi laushi ne.
Eh. Yanzu muna buƙatar mu rufe ne mu ɗan bashi lokaci?
Eh, za mu rufe mu bar shi naman ya ɗan yi laushi ya dahu eh.
Ya dahu. Masha Allah. Malama Zainab, a wani hali naman mu ke ciki? Don gaskiya ƙanshi yana ta tashi.
Bari mu duba mu gani.
Masha Allah.
Gaskiya dai da dukkan alamu naman mu yayi.
Eh.
Za ki miƙo min su karas, su tattasai, albasa duka dai kayan haɗin mu za mu zuzzuba.
Wato su sai naman ya dahu, tunda daman ba su da wani
Ba su da wahalar dahuwa ba.
Sai a zuba su.
Eh.
Wato ni fa yanzu yanda wannan sauce ɗin take haɗuwa ma ko, kin san sai nake kallo ko irin kana da ragowar nama ma, za ka iya maida shi haka.
Eh, za ki iya maida shi sosai ma.
Ka ɗan ƙara mishi 'yan abubuwan nan.
Za mu ɗan ƙara ruwa kaɗan.
Eh, saboda daman gaskiya kin ga na ga ya janye.
Ruwan naman mu ya janye ba eh. Za mu ɗan ƙara ɗanɗanon da ɗan black pepper.
Saboda ruwan da muka ɗan ƙara kenan.
Da kayan haɗin ba, wato zai ɗan ƙara buƙatar ɗanɗano amma fa ba da yawa ba.
Eh. Masha Allah.
Za mu rufe ta kayan haɗin mu su dahu su ma.
Idan baka da kamar naman rago ko naman sa, za ka iya da naman kaza irin wannan sauce ɗin?
Amma dai ya tashi daga shredded beef sai dai ya koma eh Eh, yauwa, za ki mai da shi ko shredded chicken da ana yi shi ma daban take na na kaza.
Dama ai ba za ta tashi daga shredded beef ba, sai dai kamar chicken sauce kenan. Eh.
Na naman dai shine wannan dama shredded beef sauce kamar yadda kuka ji a sunansa.
Eh. Eh. Kin san dawa ina nufin kamar za ka iya bin process ɗin yadda aka ma naman a fara abin nan ɗin shi.
Na kaza ne. Eh, dama akwai miyan kazan ita ma irin haka exactly shredded chicken sauce.
Eh.
Akwai kuma shredded beef sauce.
Eh.
To duk wanda kake so za ka iya yi. Wasu ma ba sa so suna sa kifi. Su irin wannan process ɗin kuma kiga yayi, eh, sosai.
Eh, su irin wannan. Masha Allah. Yanayin dahuwar su kayan lambun da muka saka, ana barin su ne su dahu su lugub ko kuma haka dai ɗan sama-sama?
Gaskiya ba lugub ba kuma ba irin dai garas sosai ba dai.
Eh, laushi dai haka dai.
Tsaka-tsaki dai haka yanda zaki ɗan ji dai kina tauna shi kaɗan.
Eh. Wanda za a iya cewa ko yara ma za su iya taunawa su ci.
Sosai, eh, in ya ɗan fara laushi sosai haka sai ka kashe baya.
Eh. Yanayin yankan da aka yi wa abubuwan na gansu duk a tsaitsaye. Haka ake buƙatar a yi su?
Eh, gaskiya saboda kin ga ai yanda naman mu yake shi ma mun yi masa yankan dogaye, to su ma ana so su zama irin yawa irin shape ɗin su ya zama ɗaya.
Eh. A gansu a tsaitsaye su ma. Masha Allah. Yanzu daga haka za mu iya cewa mu ɗan jira ta ta gama, mun gama, ko kuma dai akwai abin da za mu ƙara mata?
To mun ma dai gama dan nan bai fi ta ƙara minti 5 zuwa 6, 7 ba ya isa ta yi.
Eh. Shikenan za mu iya cewa mun gama.
Ok, mun manta ba mu sa spring onion ba, lawashi. Za mu ɗan iya sprinkling ɗinsa a sama.
Eh. Amma ni kuma aka yanzu da kika buɗe sai kamar ta ɗan yi ruwa. Dama haka ake son a bata ruwa ruwanta?
Ai za mu sa cornflour, za mu ɗan ɗaure ta da shi kaɗan.
Ta ɗan ba mu kalan kauri kenan.
Sai dai ɗan yi kauri kaɗan ba yau.
Masha Allah. To bari mu ɗan jira ta. Ah, Malama Zainab, ni haƙuri na gaskiya ya fara ƙarewa kuma. Yanzu dai ko ta yi ko ba ta yi ba. Ga cornflower da kika ce, in baki kawai a dama a zuba.
A dama ta?
Ga ruwa.
Gaji da jira.
Ah, masha Allah. Ai wannan shi ake cewa ido ba mudu ba ya san ƙima. Ko a haka ma dai gaskiya?
Ya san kima gaskiya ko a haka ta yi laushi.
Eh.
Kaloli sun yi kyau sosai yanda aka haɗa kalolin. In baka da corn flour, akwai abin da zaka iya amfani da shi gurin?
Za ki iya using normal flour.
Eh, ita ma kaɗan kawai kwaɓa ta da ruwa haka.
Ita ma kaɗan kwaɓa ta kawai za ka yi da ruwa haka.
Eh. Yanzu da haka za mu iya cewa mun gama shredded beef sauce ɗin mu kenan.
Eh, mun gama su.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, ina mana lale marhaban a karo na biyu saboda mun shigo ɓangaren teburin ɗanɗano. Shi kun san tebur ne na musamman inda ana ake ɗanɗana duk abubuwan kayan daɗin dai da muka gabatar muku da su, ko in ce muka girka muku. Kuma dai yau kamar yadda kuke gani, ga ita shredded beef sauce ga kuma Italian flat bread. A ida dai masu kyau, masu kallon mu sun yi kyau sosai, kuma na san insha Allah a baki ma ba za su ba da kunya ba. Ba tare da na ɓata lokaci ko na ja rai ba, zan kira mai ɗanɗanon mu, Malama Safiya, sai ki ƙara so ki zo ki ɗanɗana mana shi wannan girkin namu na yau. Malama, wa alaikum assalam Malama Safiya, sannin ki da zuwa.
Yauwa.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Ga flatbread nan, ga kuma sauce ɗin shi nan. Yanda dai yau baƙonmu mai girki ta ce daman mahaɗin juna ne. Biredin ne aka yi mishi miyar shi, don haka bismillah sai ki fara.
To, bismillah.
Kin san harkar kwaɗayi.
A'a, ai ki duba yankan da aka yi ma wannan ne, ki ga yanda abin nan ɗin, eh,
Yana daɗi sosai da hanta ko da ƙoda duka yana daɗi, ko kifin ko kazar, duk wanda ya sawwaƙa.
shine ai duka. Eh, kuma ko irin lokacin azumi, buɗe baki, saukar baki, duka za ka iya yi.
Sosai ma akwai daɗi da lokacin azumi nan da nan kin yi kin gama.
Malama Safiya, ban manta da ke ba, so nake in baki tukunna ki ci yanda ya kamata. Kar ki ce mun abin nan ɗinki. Ya kika ji bread ɗin?
Ta ƙi magana.
Gaskiya bai dai na gama.
Ni kin san bayan ta gama ci ina so in tambaye ta ma ta ji laushin biredin.
Ta kasa magana. Gaskiya.
Kina dai so ki sa mata magana a baki, ba kasa magana ta yi ba.
Ta fa kasa magana ba ki kalla da kyau.
Wannan wayo ne ake so a ce wai ta yi santi, ai za ta gaya mana gaskiya. Malama Safiya, ya kika ji abincin nan, yayi daɗi ko yaya?
Santi dai mai hana magana.
Gaskiya abincin nan masha Allah ya yi daɗi sosai. Don gaskiya ma na ma kasa magana ma, kunne na kamar zan cire shi.
Yanzu kin yadda kenan santi kike yi?
Ba na gaya miki ba.
Gaskiya ya yi daɗi sosai, na'am.
Malama Safiya. Masha Allah, maki nawa zaki iya bawa? Kin ga dai ni na girkin nan. Masu kallo sun gani.
Ah.
Maki nawa zaki iya bani a cikin 10?
To zan iya baki 10 bisa 10.
Ita kuma Zainab fa ita taimaka mun.
To ita kuma mu bata 5 bisa 10.
Masha Allah, Malama Safiya, na gode ƙwarai da gaske, ki ɗauki abincin nan ki tafi da shi, kuma wannan ɗin ma zan biyo ki da shi.
To shikenan, ina
Ita kaɗai?
Ai an mun kara yau sosai, mun gode
godiya. Ah, to ina godiya.
Gaskiya ne.
ƙwarai da gaske. To ai ni zancen gaskiya ba a taɓa yi mai ɗanɗano da ta mun kara ba dai yau.
Irin ta?
Ai masu kallo sun gani abin da ya yi abin nan.
Gaskiya dai ƙiri-ƙiri gashi nan ta ji yadda zance ba.
Yau ba magana juya zance. Malama Zainab, sai in ce Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin ya Allah, na gode.
To da haka kuma ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babbar bakwar ta mu ta wannan lokaci, Malama Zainab Kabir Abba wato Zeez Delicacies, da kuma mai ɗanɗane Malama Safiya, ni Fatima Rabi Godibi nake cewa mu kasance tare da ku an shirin danganin abin da za mu kawo muku. Sai wani satin idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya. Ma'assalam. She'll get tired after we are done completely. Standing by.